Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Kashi na shida. Azad Muhammad Mai Nasara, ina buƙatar hankalinka a nan. Ya yi maganar yana zuba mishi ido. Aje wayar ya yi ya zuba musu ido. Sauran kuwa zuciyarsu ne take tafarfasa. Tsananin tsanar Azad ne ya bayyana a fuskarsu. Excellency ne ya gyara mic ɗin gabansa. Ya ci gaba da magana. Wato dalilin da ya sa aka haɗa wannan taron shine an samu matsala tsakaninka da 'yan uwan kasuwancinka. Sun kawo ƙararka kan cewa kana son tarwatsa musu kasuwancinsu ta hanyar sassauto da farashin kayan kamfani ɗinka. Komai ka rage masa kuɗi ta yanda ake ƙoƙarin daina siyar kaya a companies ɗinsu saboda arhan da naka yake da shi. Ko za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa kake haka, Azad Muhammad? Bayan ya gama jin bayanin da gwamna ya yi, ya sa ya yi ‘yar murmushi. Dama ya san za a rina, domin kuwa wannan shine karo na bakwai suna son zama da shi. Amma ya nuna musu baya da lokaci, shi yasa suka kawo ƙararsa wajen Excellency. Zaman sa ya gyara kafin ya saita mic ɗin da kyau ya fara magana cikin isa da mulki. Da farko dai, da na san akan haka aka kira ni nan wajen don a ɓata min lokaci, to da ban zo ba. Na biyu kuma, ƙarata da kuka kawo kuma akan yanda nake gudanar da kasuwanci na, wannan bai kamata ya zama matsalar ku ba. Yanda na ga dama na yi niyya, haka zan yi da kayana. Kuma ku je ku sayar da naku a duk farashin da kuke so. Na uku, ko kyauta na raba kayan bana da matsala akan haka, saboda riba sam baya gabana. Ni ina da kuɗaɗen da zan iya barin kamfanina a ta rabawa talakawa har na tsawon shekara 10 ko fiye da hakan. Ya gama maganarsa yana gyara necktie ɗin wuyansa kafin ya ci gaba da danna wayarsa. Tunda ya fara magana Alhaji Ibrahim Tijjani, mahaifi a gun Anisa, ya kafe shi da ido yana ayyana ta inda zai ɓullo mishi. Excellency ya jinjina da taurin kai da kuma rashin tsoro na Azad, saboda ya san irin hatsarin da Alhaji Ibrahim Tijjani da Alhaji Sambo Ɗorayi suke da shi. Amma shi kwata-kwata baya jin tsoron haka. Ajiyar zuciya ya kafin ya ce, Azad, baka mana ƙwaƙƙwaran bayanin da za mu gamsu da shi. Cikin kakkausar murya ya ce, babu wani bayani da zan yi wa wani a nan, saboda you don't owe me any explanation. A fusace Alhaji Sambo ya miƙe ya bugi tebul ya ce, kai ƙaramin ƙwaro, ka yi kaɗan ka tsaya kana juya mu. Yaushe ka zo duniyar? To wallahi ka bi a sannu, kar ka sa rayuwarka a haɗari, domin baka san da suwa kake ja ba. Ya gama magana yana diri kafin Alhaji Laminu ya ce, ku ƙyale shi dai mu gani, ko tusa za ta hura wuta. Dukkaninsu da suke magana bai ko ɗago kansa ba balle su sa ran zai tanka musu. Girgiza kai Alhaji Ibrahim Tijjani ya ce, Azad, ‘yata tana matuƙar son ka. Ba zan yi abin da ita ma za ta sha wahala ba, amma ka sani, ka yi addu'a. Allah ya sa kana ɗaya daga cikin masu tsawon rai, sirikina. Dariya mai ‘yar sauti ya yi wanda ya ƙara masa matuƙar kyau. Miƙewa ya yi da ɗan murmushi a kan fuskarsa ya ɗauki wayarsa kafin ya ce, me baya faɗa, ai zan fi jin daɗi ku aiwatar da duk abin da kuka faɗa, amma ku tsaya kuna ta haushi kamar wasu ƙananan karnuka. Zan so ku nuna min ku ‘yan halak ne. Ya ƙarasa yana tafiya. Alhaji Laminu ne cikin ɗaga murya ya ce, kai Azad! Da wani irin action Azad ya juyo ya ɗaura yatsunsa a kan lips ɗinsa. Shhh! Sannan idan ina waje ba a ɗaga min murya ko kuma ɗas ya ƙyasta yatsunsa guda biyu suka ba da sauti. Gaba ɗayansu shiru suka yi kamar waɗanda ruwa ya shanye su. Fita ya daga meeting room ɗin ya fizgi motarsa. Yana driving yana murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Kamar an ce ya kalli mirror motar ya ga ƙatuwar tirela ta biyo shi da mugun gudu. Shafa sajen fuskarsa ya yi ya saki wani ƙayataccen murmushi. Ƙara speed ya yi yana gudu kamar wanda zai tashi sama. Drivers ɗin trailer ganin da suka yi ya ɓace wa ganinsu. Suka faka suna tunanin ta ina za su samo shi. Fitowa suka yi daga motar suna kunna sigari. Kamar daga sama ɗayan ya ji an yi sama da shi, an buga shi da ƙasa. Taka ruwan cikinsa Azad ya yi da ƙarfinsa. Ɗayan da gudu ya zo ya cakume shi ta baya. Juyawa ya kai mishi kyakkyawan naushi a fuskarsa. Nan take ya faɗi ƙasa, hancinsa da bakinsa na zubar da jini. Komawa kan na farkon ya yi, ya mishi mugun duka kafin ya karya mishi ƙafar hagu da hannun dama. Shi ma ɗayan haka ya mishi, sannan ya zauna a kan wata dutse. Ya ɗauki wayarsa a cikin aljihu ya kira police station. Suka zo suka kwashe su. Shi ko ya koma gida. Yanda abin ya faru, bayan ya fara gudu, sai da ya tabbatar da ya musu nisa da ba za su yi tunanin bin sa ba. Shi kuma ya yi zagaye ya koma bayansu. Can nesa ya hango su suna busa sigari. A nan ya yi fakin motarsa ya ƙaraso gurinsu ba tare da sun sani ba. Adamawa Yola, Alhaji Badamasi Mai Ruwa ne zaune shi da ahalinsa a falo suna hira. Lura ya da Nusaiba da take ta ɓata fuska. Ya san abin da ya sa ta hakan. Ɗan taɓa Madina ya ce, kalli ‘yarki. Taɓa baki ta yi kafin ta ce, to Alhaji, ai ka san abin da take so, amma ka hana ta, Ya za ta yi? Ta ƙarasa magana tana haɗa fuska. Kiran sunanta Alhaji Badamasi ya yi. Mainusi, tashi ki zo. Tasowa ta yi ta zo ta zauna a kan kujerar da yake kafin ya fara magana. Nusaiba, me yasa kike son wahalar da kanki akan wanda bai san kina yi ba? Kin ɗauki son Azad kin ƙwallafa wa ranki bayan kin san ko kallo baki ishe shi ba. Ɗago kai ta yi. Dad, ni a haka nake son sa, kuma ina so zan aure shi. Sai yanzu na ƙare mata kallo, fara ce sol, doguwa, ba ta da wani shape irin na mata. Tana da dogon fuska da ido madaidaici, sai hanci da kuma bakinta yana da ɗan tudu. A taƙaice dai ba wata kyakkyawar a zo a gani ba ce, kawai dai farin ne ya cece ta. Haidar da ke jin su ya doka uban tsaki. Wallahi Nusaiba baki da hankali. Azad ɗin da akwai wanda aka musu baiko ma bai kula ta ba, sai ke? To sai ki bar garin mu gani ai. Kai da lafiyar mutane baki. Ina ruwanka da abin da take so? Ka bi ka sa mata ido. Ka hana yarinya sakat. To bar ka ji, in dai Gombe ne gobe goben nan za ta tafi. Madina ta gama magana tana hura hanci. Hajiya Husaina dai bata tanka musu ba. Fruits ɗinta kawai take sha. Ahalin Alhaji Badamasi mai ruwa kenan. Matansa biyu, Hajiya Husaina ita ce uwar gida, sai Madina ta biyu. Sun kasance masu hali mabambanta. Hajiya Husaina ba ta da damuwa ko kaɗan. Hasali ma ba ta son yawan rigima. Akasin Madina da ta kasance masifaffiya. Ko Alhaji Badamasi kansa bai tsira ba. Haidar yana da shekara 27, Hibba shekarunta 20, sai autansa Sadiq shekarunsa 16. Su ne waɗannan, su ne yaran Hajiya Usaina. Nusaiba 19, sai ƙaninta Abdul 12. Su biyu Madina ta haifa. Shikenan Nusaiba, ki shirya, gobe za ki yi flight ɗin safe. Cewar Alhaji Badamasi, rungume shi ta yi tana murna. Thank you, Dad. A ɓangaren Fanan kuwa, suna zaune a compound ɗin gidan. Suhaima na saman plastic chair. Za ta ma Fanan kitso. Dan Allah Suhaima, kar ki min da zafi. Dan na san hannunki. Na ji, ki cire hulan ni kan mu fara. Cire hular kanta Fanan ta yi. Gashin da ta cikuikuye shi ta sa a hulan da ƙyar suka zubo. Bin su da kallo Suhaima ta yi, ta riƙe a hannunta. Duk yinta ta kasa ta haɗa su waje ɗaya. Tab, wallahi Fanan wannan gashin naki da ƙyar zai kitsu. Ki ga gashi kamar wanda ake ba wa abinci? Ni dai idan na iyayi na na gaji, sai dai ki san yadda zaki da sauran. Harara Fanan ta wurga mata, ai ko baki isa ba. In dai kin san za mu fara ki bar min kaina kamar wata mahaukaciya. Gwara kar ma ki fara, yawwa. Dariya Suhaima ta yi, to shikenan na ji, zan yi ƙoƙari mu ƙarasa. Ke dai kika sani. Kuma ta ɗauka ta fara taje mata gashin. Da ƙyar ta ja su duka, kalaba take yi mata manya-manya saboda su samu su gama da wuri. Sai kusan magariba suka ƙarasa, ba ƙaramin kyau kitson yayi ba, gashi ya sako har ƙugunta. Shafa kanta dai ta ce, yauwa ko kefa, amma kyan wani ce mun rabi da rabi? To yanzu dai taimaka ki mun packing ɗinsu, sai ki mun donut da shi. Bayan ta mutu ɗin ne suka koma falo suka yi sallah suka fito. Zama ta yi tana ƙoƙarin sa wa Siya Usman abinci. Wayar ta ya fara ringing. Ɗagawa ta yi, "Assalamu alaikum bestie, ya kike?" A ɓangaren Amira ta amsa tana tambayar ta, "Bestie, kin ga salaryn ki ne?" "A'a, ni wallahi na ma manta da batunsa." "To ki ɗan jira zai shigo." "Okay." Suka yi sallama tana ajiye wayar, text ya shigo. Bata bi ta kan wayar ba sai da ta gama sawa kowa abinci. Ta duba ta ga ashe alert ne. Tana dubawa zaro manyan idanunta waje ta yi. To fa, ta yi magana da ɗan ƙarfi. Tambayar ta suka yi me ya faru? Bata ce musu komai ba. Ta miƙa wa baba wayar, ya kalla ya ce, "Kira min layin Dr. Ammar ɗin." Kira ta yi, aiko ta yi sa'a ya ɗaga. Maida wa baba wayar ta yi, sallama baba ya masa. Jin muryarsa ne Dr. Ammar ya gaishe shi. Dama ya san za a yi haka in dai suka ga canjin salarin Fanan. Mahaifin Fatima ne ke magana. "Tambayar ka nake son yi." A ɓangaren Dr. Ammar ya ce, "Ina jin ka baba. Na ga salarin Fatima kowane wata 50,000 ne. Wannan karan sai muka ga saɓanin haka. Yanzu ta miƙo min wayar na ga 200,000." Gyaran murya Dr. Ammar ya yi ya ce, "Baba, ka san tun da Azad ya fara jinya ita ce take ba shi special care. So dama haka ne. In dai nurse suna kula da patient masu fama da coma, duk salarinsu daban ne." "Ok, na gane, Allah ya albarka," cewar baba, sannan suka yi sallama ya kashe wayar, ya miƙa mata sannan ya musu bayani. Fanan transfer kuɗin ta yi wa baba. Dama haka take yi, ko biyar ba ta taɓawa a salarinta. Za ta mishi transfer. Ganin kuɗi ya shigo ta account ɗinsa da sunan Fatima ya sa ya girgiza kai. Fanan ba za ta taɓa canzawa ba. Ni kam Fanan ban ce miki ki daina turowa da salary ɗinki ba? Ki dinga ɗaukar rabi kina ba wa mamanki rabi? Saboda ba za ku rasa wata buƙata da za ku yi da shi ba. A'a baba, ni dai babu abin da zan yi da shi.
Saboda babu abin da na nema na rasa. To me zan yi da kuɗi a wajena ni? Mama ma da na faɗa mata yanda muka yi ta ce kawai in dinga tura maka, ita ma babu abin da za ta yi da su. Ta gama maganar tana sunkuyar da kanta ƙasa. Baba ya ce, to shikenan, Allah ya miki albarka. Amin, aka amsa. Sannan magana akan aikinki, za ki ci gaba da zuwa gobe insha Allah. Sai ki kiyaye. Insha Allah baba, zan kiyaye. Yawwa. Auta ta ce, "Anti, za ki min homework ɗina?" Tana tambayar Fanan. A'a Auta, ba zan yi miki ba, sai dai in nuna miki yadda za ki anjima in mun koma ɗaki. Ki kawo sai in yi miki, cewar Fanan. Tom anti.
Auta ce ta ce, "Anti, za ki min homework ɗina?" Tana tambayar Fanan. A'a Auta, ba zan yi miki ba, sai dai in nuna miki yadda za ki anjima in mun koma ɗaki. Ki kawo sai in yi miki, cewar Fanan. Tom anti. Miƙewa ya Usman ya yi zai shiga ɗaki yana faɗin, to ke Auta, wa ya ce miki ana yi wa mutum homework? Ai sai dai ya yi abinsa da kansa, ana nuna masa. A shagwaɓe ta ce, Yaya Usman, ai aunties ɗinmu ne suke cewa mu dinga ba wa ko mothers ɗinmu, ko fathers ɗinmu, ko sisters ɗinmu, ko brothers ɗinmu, ko tana ƙoƙarin faɗin wani abu. Suhaima ta katse ta da, ko uncle ɗinku ko aunty ɗinku ko? La Aunty Suhaima, ta yaya aka kika san abin da Aunty Jennifer ta faɗa mana? Gyara zama da kyau Suhaima ta yi tana cewa, ai saboda mu ma da muke yara haka aunty suke ce mana. Kin san mu me suke faɗa mana? Da sauri Auta ta girgiza kai tana saurarar Suhaima. Ya Usman da shigewa yayi abinsa dan ya san Suhaima yanzu sai ta biye wa Auta. Ci gaba Suhaima ta yi da cewa, to mu ce mana suke yi ko neighbour ɗinmu, su ma za mu iya ba su su yi mana. Suhaima tana gama faɗin haka ta kama kumatun Auta tana wasa da shi. To Aunty Suhaima, kenan aunties ɗinmu su ma sun yi teaching naku? Wayyo ni Suhaima, wallahi Auta na gaji, na gaji da biye miki. Sai maganar tana bubbuga ƙafa. Mama ta ce, bari dai in miƙe in yi ɗaki, ba zan iya da shiriritar ku ba. Hanyar ɗakinta ta bi ta bar su a falo. Suhaima har ta buɗe baki za ta yi magana, Ya Alamin ya ce, wai ni kam dan Allah Suhaima ba kya gajiya da surutu ne? Mutum kenan koyaushe yan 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 yan. Haba, yana maganar yana hararar ta. Fanan ce abin ya bata dariya. Wallahi kuwa, ni yanzu na rasa ita da Auta wa ya fi shirme. Eh ɗin an yi ɗin, ke in kina yi wa ake kula ki. Allah Fanan ki fita a hanyata, tam. Ta gama maganar tana wurgawa Fanan harara. Baba da ya gaji da shirmen nasu shi ma ya miƙe yana ‘yar dariya ya ce, to mu kwana lafiya. Suka amsa da amin. Bayan tafiyar Baba ne dukkaninsu suka watse. Kowa ya wuce ɗakinsa. Auta bin su Fanan ta yi, saboda za ta mata homework. Kwanciya suka yi dukkansu a kan gado. Fanan na ta nuna wa Auta har suka gama ta tafi ɗakin mama. Juyawa ta yi ta kalli Suhaima da ƙyar lokacin tana fushi sannan ta ce, har yanzu fushin ne? To ki haƙuri ‘yar ƙanwata. Ba zan ƙara ba. Hararar wasa Suhaima ta bi ta da shi. A'a kin manta ‘yarki ce ba ƙanwarki ba. Dariya suka yi kafin suka fara hira. Har bacci ɓarawo ya kwashe su ya yi awon gaba da su. Ƙarfe 2:30 na dare, kwance take tana bacci cikin kwanciyar hankali. Ƙasa-ƙasa ta fara jin magana kamar ana magana a kusa da ita. Buɗe manyan idanunta ta yi a hankali tana bin ɗakin nasu da kallo, wanda ba ta kallon komai saboda wutar ɗakin a kashe yake. Miƙewa ta yi ta zauna a kan gadon tana salati. Jin da ta yi shiru kamar ba yanzu ta gama jin magana ba, ya sa ta gyara kwanciyarta ta kwanta. Amma idonta biyu baccin bai ɗauke ta ba. A hankali ta ji sawun tafiya saɗaf-saɗaf. Rufe idonta ta yi cikin murya ƙasa-ƙasa irin wanda ake yi idan ba a son a tashi mutum a bacci, ta ji an ce, Shugaba Abashiya, sarauniya fa kamar ta yi bacci kamar ba ta yi bacci ba. Ba ƙaramin girgiza Fanan ta yi ba jin sunan Abashiya da aka ambata. Sai addu'a take a zuciyarta. Can ta ji Abashiya tana faɗin, Kairiyati, ba fa abin da na sa kike ba. Cewa ne wannan sauran da ya hau jikinta ɗazun yake ƙoƙarin shan jinin sarauniyarmu. Na ce ki je ki same shi, ki ji min meye ta mishi da har ya sha jininta. In kuma da gangan ya sha jinin nata, to ki kama shi, ki kai shi fada a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Sannan kar ki yarda ki dawo sai an kai shi ɗakin horo. Maza ki wuce. Ɓat Kairiya ta ɓace. Fanan kam suman kwance ta yi, jin waɗannan maganganun da ta yi. Can bayan mintuna ta ji alamar ana tsaye a kanta. Saurin kallon direction ɗin ta yi. Ganin ba kowa ne ya sa ta yi saurin miƙewa za ta bar ɗakin da sauri. Hannu Abashiya ta sa a kan goshinta a hankali tana faɗin, lokacin baccinki ne yanzu sarauniya, ki yi bacci. Tun kafin Abashiya ta gama maganar wani irin nannauyan bacci ya tafi da Fanan. Luwu ta koma ta kwanta. Murmushi Abashiya ta yi sannan ta koma bakin ƙofa. Ta tsaya tana wa sauran masu gadin sarauniyarsu magana. Washegari tashi Suhaima ta yi daga bacci.
Tana miƙa haɗe da salati. Waigawa ta yi gefen Fanan, ba ƙaramin mamaki ta sha ba ganin Fanan a kwance tana bacci har yanzu. Ba ta yi sallah ba. Abinda tunda take da Fanan hakan bai taɓa faruwa ba. Sai dai in ko period take yi ne, nan ma za ta tashe ta sai ta koma bacci. Amma yau Fanan ce har yanzu take bacci. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Nan ma har time ɗin Fanan tana baccinta. Ƙarasawa kan gadon ta yi ta fara tashinta. Tun tana yi a hankali har ta fara yi da ƙarfi. Tsorata ta yi, ta yi saurin barin ɗakin ta yi falo. Tana kwaɗa kiran "Mama, mama, mama!" Jin kiran da Suhaima take ba na hankali ba ya sa dukkaninsu suka fito falo. Suka tarar da ita tana tsaye fuskarta jaga-jaga da hawaye. Baba ne ya ce, "Suhaima, me yake faruwa ne kike kwala kira haka?" Share hawaye da ya zubo mata ta yi kafin ta ce, "Baba, na fi minti 30 ina tashin Fanan a bacci, har yanzu bata tashi ba." Ai ba su ma bari ta gama faɗan sauran maganar tata ba, dukkaninsu suka ɗori cikin ɗakin. Yanda Suhaima ta fita ta bar ta, haka suka same ta, ba ƙaramin firgita suka yi ba. Baba ne tun da suka shigo ɗakin ya gane abin da yake faruwa. Cikin kwantar da murya ya ce, "Don Allah ku daina ɗaga hankalinku, ni na san me matsalar." Da mamaki kwance a kan fuskarsu suke bin sa da kallo. Ƙarewa ɗakin kallo ya yi kafin cikin sanyin murya ya ce, "An gaishe ki jakadiya da babu irinta, 'yar amana mai riƙe amana, wacce ta san asalin halacci, uwa a gun shufai da shufana, jakadiyar da babu kamar ta a kaf faɗin masarautar Nasmiyyata. Fara mai farar aniya, Ubangiji Allah ya biya miki buƙatunki na duniya da lahira." Cike da mamaki su Suhaima da su Ya Usman suke kallon Baba, suna tambayar kansu waye ne yake wa irin wannan kirarin, banda mama da ta san wace ce a gurin. Ba ƙaramin farin ciki da kuma jin daɗi jakadiya Abashiya ta yi ba, jin irin kirarin da Baba ya mata, sannan ta fara ƙoƙarin bayyana.
Duk zuba ido suka yi suna ƙarewa ɗakin kallo, kamar daga sama suka fara jin busar sarewa haɗi da kakaki mai shegen daɗi.
Wani farin hayaƙi ne yake ɓulɓulowa a ɗakin yana fitar da shegen ƙamshi mai ratsa zuciya yana ratsa su. Hayaƙin yana ta ci gaba da fitowa ta kowace ɓangare, lungu da saƙo, sai da ya zama ba sa kallon komai tsabar yadda hayaƙin ya mamaye cikin ɗakin. Sun fi minti 10 kafin nan ya tsagaita. Jakadiya Abashiya na hango tsaye cikin shiga na alfarma da kuma nuna ita ɗin ta fito daga masarauta ne. Dogon riga take sanye da shi mai matuƙar girma, fari ne tas ba ɗigon wani kala a jikinsa sai gold. Duk jikin rigar an yi mishi kwalliya da duwatsun zinare. Saman rigar daidai cikinta an ɗaure shi da belt fari da gold stone a jiki. Hannu da wuyan da kunnenta sun sha kayan ado duk zinare ne. Fara ce sosai, farinta ba na wasa ba. Babbar mace ce kyakkyawa. Idonta manya ne sosai, sannan ba irin namu ba ne. Cikin ƙwayar idon fari ne, sai eyeballs ɗinta ya kasance shi ba fari ba shi ba ruwan toka ba, sai sheƙin da yake yi. Gashin kanta kuwa tsabar tsawonsa ya wuce gwiwarta, ya kusa ƙarasawa ƙafarta. Kallo ɗaya za ka mata ka gane ita ɗin ba daga jinsin bil'adama take ba. Su ma tsaye su Ya Al'amin suka yi sun kasa motsa ko da hannunsu, ganin aljana a gabansu. Murmushi mai ƙayatarwa ɗauke a fuskar Abashiya, sunkuyar da kai Baba da Mama suka yi alamar girmamawa. Su dai su Suhaima idonsu ƙyam a kanta. Matsowa ta yi dab da inda suke.
Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA Nakwango Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.